Sai ka san yanda ake yin wannan ibadar. Juma'a
Rana.
in ka lura da ita yanzu ka tabbatar mafi yawan mutane juma'a suke zuwa amma ba su santa ba.
Ran Juma'a ana sallar nafila ne kawai an samu shiga masallaci. Idan liman na huɗu ba cewa aka yi mutum ya saurara ba a cewa ya tashi ya yi nafila.
Mutum ne zai zo ranar juma'a, liman yana huɗu ba, sai dinga cewa ku tashi ku gyara sahu, ku daidaita, ba daidai kuka yi ba, ya yi ɓanna.
An fara huɗu ba ya tashi ya ce zai wasu kawai guda biyu. Ku kiyaye. Je masallacin Juma'a ko ana huɗu ba ko ba huɗu, in waje ni samu ba ni yi.
Yana yin maganar shikenan ya barin juma'arsa. In ya sa ka ka tashi ka gyara, ya cuce ka. Idan za a gyara sahu, sai lokacin da aliman ya sauka za a tada iqama aka ci a daidai sahu, to sannan sai ku daidai. Sannan mutum zai shigo masallaci na juma'a, yana ji liman yana huɗuba yana hirarsa, ko da ka yi ishara ya yi barin juma'arsa, balle ya magana. Wani ya zo kuma ana cikin juma'a sai dinga raba mutane yana tsallakawa, shi ma yana raba tsakanin mutum biyu, ya yi barin juma'a. In ya dinga tsallaka mutane, ya yi barin juma'a. Domin juma'a ta bambanta da sallah guda biyar ɗin nan, daban take. In ka tafi juma'a tun daga gida har ka je masallaci, duk taku ɗaya ibada shekara 20 Allah ke rubuta maka. In ka tashi dawowa haka, bayan an gama kuma a baka ladan ibada shekara 200, sannan rubuta maka ladan haji, a kankare maka zunubi daga wannan juma'ar zuwa wata juma'ar, da kuma ƙarin Asabar da Lahadi da Litinin, kullum haka ake. Amma kana yin wancan duka gama.
Ranar Juma'a Annabi Adam ya nemi gafara Allah, Allah ya yafe masa. Juma'a ita ce mafi girman rana a cikin kwanakin sati,